Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Mazan Kenan, wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Na shigo garin Katsina cike da kunci, amma ganin mamana da kuma Jannat sai ya rage min kaso 50 na cikin damuwata. Na ɗauki wayar mamana na kira Hassana, tana ɗagawa ta yi murmushi ta ce, "Dama na yi mafarki an kira ni an ce Zulfa ta zo." Na yi murmushi na ce, "To ita ce da kanta." Har ɗan ihun murna ta yi kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, "Gani nan zuwa gidan." Na amsa da to sai kin zo. Na kashe kiran na gida ina sauraron bugun zuciyata. Babu Khalil, babu Salman, damuwa 10 da gomiya tara. Ina nan a kwance Hassana ta shigo ɗakin, na tashi zaune ina ƙoƙarin yaƙe haƙora, ta girgiza kai ta ce, "Na kwana na yi ni da sanin kina cikin damuwa, ke ɗin wani ɓangare ce na jikina. Dan ba a banza Allah ya sa muka kwanta a mahaifa ɗaya ba kuma lokaci guda, ki sanar da ni damuwarki ukuti." Na jinjina kaina domin na san dukkan abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma tabbas dukkan wani abin da zai samu ɗayan mu, ɗayan yakan ji babu daɗi a cikin jikinsa. Duk da dai ba lallai ne ya san abin da yake faruwa takamaimai ba. Ba ni da zaɓi, na rasa abin da yake min daɗi. Na kwashe dukkan halin da nake ciki na sanar da ita. Hawayen da ya gama wanke min fuska shine ya wanke ta ta fuskar. Tashi mu je mu sanar da Baba Liman abin da yake faruwa. Na saka hijabi na muka fito, muka tarar da mama a falo. Ta ce sai ina? Na ce ba za mu daɗe ba, za mu je gaida Baba Liman ne. Ta yi murmushi kafin ta ce Allah ya muku albarka ya kuma tabbatar da ku cikin wannan ƙoƙarin zumuncin da kuke yi. Duk da dai kun rasa mahaifinku, amma ba ku yarda dukkan wani abu da ya shafe shi ba. Muka fito daga gidan don zuwa gidan Baba Liman wanda ke liƙe da masallacin unguwarmu. Bayan mun gaishe shi ne cike da sakin fuska ya ce, "Hassana, yau kam dan Zulfa'u ta zo shine ake ganin ki ko?" Ƙasa ta yi da kanta, na ce baba kenan dai ba ta zuwa ko? Yanzu ma murmushin yayi ya ce, ai kuwa dai ki tambaye ta. Nan muka sake gaisawa kafin na rattabo masa jawabin abin da yake damuna. Ya kuma shige min duhu na daga alaƙata da Khalil. Shawarwari ya bani kafin ya yi min nasiha da koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan yawaita istikhara akan al'amarin neman aure. Ya kuma ba mu tabbacin mu je gida, shi ma zai yi tasa istikharar a matsayinsa na uba a gare mu kuma wakili. Godiya muka yi kafin muka tashi muka nufi gida. Wannan hirar da muka yi da wan babanmu sai ta kwantar min da hankali, na kuma ƙara yadda da al'amarin ƙaddara, wanda babu wani bawa da ya isa ya canza tasa ko kuma ya kawo tsaiko a ciki sai abin da Allah ya tsara masa na daga cikin rayuwarsa. Muna zuwa gida ba ɗauki lokaci ba, Hassana ta koma gidanta, ni kuwa na zauna tare da mama muka ci gaba da hira. Sai bayan kwana biyu ina zaune sai ga kira daga Baba Liman. Na saka hijabi na nace, "Mama zan tafi amsa kiran Baba Liman." Ta gyaɗa kai ta ce to a dawo lafiya, kafin ta ci gaba da lazuminta. Yau ma a ɗakin baƙinsa na zauna. Bayan mun gama gaisawa da mutanen gidan sai gashi ya shigo. Na kuma gaishe shi sai ya zauna ya ce, "Zulfa'u, hakika wannan al'amari naku akwai rikirkicewa da ɗaure kai." Sai ya yi shiru kafin kuma ya numfasa ya ce, "Na yi istikhara, na kuma nema miki zaɓin Allah ‘yata. Amma hakika na ga wani mutum dogo baƙi, kuma ni ne na bashi aurenki." Ajiyar zuciya na sauke duk da ina cikin tashin hankali, jin mutumin da babana ya yi arba da shi a cikin mafarkinsa ba kowa ba ne face Khalil, amma sai ban nuna alamar damuwa ba nace to baba, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai ya kuma numfasawa ya ce, "Ba na so ki sare domin bata daga cikin al'adar gidanku, kuma haƙiƙa ba sai na kuma tunasar da ke cewa ki dage da addu'a ba, domin tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari da ke tunkarar rayuwarki. Sai dai kuma san ba mu da ƙarfi ko ikon canza ƙaddararki sai abin da Allah ya nufa." Na yi ƙasa da kaina ina mai ci gaba da sauraron sa. Ita kuwa zuciyata tamkar za ta fasa ƙirjina ta fito. Amma haka na daure, ya gama yi min nasiha na yi masa sallama na fito daga gidan zuwa gidanmu. Ina tafe ina nazarin wannan zaɓin da Ubangiji ya yi min. Amma duk wata damuwa da zan shiga, na riga da na san darajar haƙuri da zan yi, Allah zai yi min kyakkyawan sakamako. A can gidan Salman kuwa shigowarsa kenan daga Difa, yana gama fakin ɗin motarsa a cikin gidan bus, ya sauko ya kwashi wayoyinsa da kuma bottle ɗin ruwansa.
Wanda dama bai fiye rabuwa da ita ba. Nan ya yi wa abokan aikinsa sallama, ya fito ya tsayar da mai napep sai gida. Yana tura gate ɗin gidan ya shiga ciki. Gida ne mai ɗauke da ɗakuna guda uku, sai babban falo da aka ƙawata da ado mai kwantar da hankali. Banɗaki biyu ne a ciki, sai kuma kicin. Haka tsakar gidan ba shi da girma sosai, an dai ƙawata shi da furanni masu kyau. Ƙofar falon ya buɗe ya shiga da sallama, matarsa da ke zaune tare da yara suka amsa, da gudu yaran suka nufe shi suka rungume shi, suna faɗin "Abba, sannu da zuwa." Ita kuwa ko kallo bai ishe ta ba, balle ma ya saka ran za ta yi masa magana bayan sallamar da ta amsa. Matsowa ya yi kusa da ita ya zauna a gefenta ya ce, "Sarauniya, na ƙaraso." Tamkar wadda ba ta son yin magana ta ce, "Ai na ganka." Sai ya gyaɗa kai kafin ya ce, "Tunda dai an ganni, bar na je na yi wanka." Har ya juya da niyyar zuwa ɗakin barcinsu. Sai Haidar ya ce, "Abba, ba ni wayarka na yi game." Cire key ɗin ya yi kafin ya miƙa masa wayar ya shige ɗaki don watsa ruwa. Ita kuwa miƙewa ta yi ta shige kicin don sai yanzu ne ta ga damar kawo masa ruwa, domin ita dama kullum cikin wannan ƙasaitar take. San babu abin da ya dame ta da halin da yake ciki, bare kuma ma har ta matsa wa kanta sai ta kawo masa wani drinks ko abinci a duk lokacin da zai dawo daga wata tafiyar. Muddin dai ba shi ne ya buƙaci hakan ba idan ya shigo gidan. A kan tire ta haɗo dukkan abin da zai buƙata na ruwa da juice. Ta fito ta ajiye a kan center table. Tana zama kuma hankalinta ya sauka akan wayarsa da ke hannun Haidar ta ce, "Haidar, mu ga wayar Abba?" Sai ya miƙo mata wayar, ta ce, "Duba ka ga za ka aika masa kira. Akan me za ka shiga wajen call ɗin? Iya game ɗin ma ai ya isa ko?" Ta faɗa tana ƙoƙarin fita daga call center ɗin da yaron ya shiga. Idanunta ne suka sauka akan nambar da aka yi saving da sunan ƙanwata. Buɗe nambar ta yi ta ga san bata santa ba. Hakan ya saka ta riƙa bibiyar kiran da aka yi da nambar da kuma tsawon lokacin da aka ɗauka ana hira da mai nambar. Sai ta fita daga komai kafin ta fita daga call log ɗin. Ta miƙa wa Haidar wayar, shi kuwa ya ja ‘yan uwansa suka shige ɗakinsu. Cika take tana batsewa ita kaɗai kamar wata tsohuwar kumurcin maciji, har Salman ya fito daga wanka cikin ƙananan kaya ya fito falo ya zauna. Zaman nasa ke da wuya ta fara magana cikin zafin rai da ɗaga murya, "Wace ce wannan ƙanwata da kake kira har kake shafe tsawon lokuta kuna waya da ita?" Shiru yayi bai amsa ba, domin bai ma san abin da zai ce da ita ba. Dan ta fahimci ya gina soyayya a lokacin da san bai shirya yin hakan ba. Domin bai ma san abin da zai ce da ita ba, dan ta fahimci ya gina soyayya a lokacin da san ma bai shirya yin hakan ba. "Sabuwar budurwarka ce ko?" Ta kuma watso masa wata tambayar wadda kowannen karin ido ya zuba mata, sai ta ce, "Faɗa min gaskiya idan ba tsoro ba mana." Jinjina kai yayi ce, "Ita ce matar da nake saka ran zan aura." Ya faɗa tare da miƙa hannu ya ɗauki batul ɗin ruwan da ke kan tire. Hannu ta saka ta ƙwace ruwan ta yi jifa da shi, wanda saura kaɗan ya sauka akan TV ɗin da ke liƙe a jikin bango. Ta ce, "Wallahi tallahi ƙarya kake yi Salman, na fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji, baka isa ba." Murmushin takaici yayi ya ce, "Ban isa ba a yi me?" Ba tare da wata damuwa ba ta ce, "Baka isa ka kawo min wata ƴa mace cikin gidan nan da sunan kishiya ba. Wallahi tallahi na gwammace ka yi matan banza guda 100 a titi, ni kan ba damuwa ta bace." Ɗago nan idanuwansa ya yi, wanda suka riga suka rene akan ɓacin ran wannan ɗabi'a ta Ramla. Bai tsinke da lamarinta ba sai da ya ji tana faɗin, "Ko ita wannan ƙanwar taka gara tun wuri ka samu bakin zaren, wallahi ba za ta zo min gida ba. Can ku je ku ci gaba da fasikancin da kuka saba. Ita ɗin ba ta ɗaya daga cikin fasikan mutane. Ina mai miki gargaɗin ki kiyaye haɗa sunanta da wata mummunar kalma. Aurena da ita kuma idan Allah ya amince babu wani mahaluki da ya isa ya hana a yi shi." Daga haka ya miƙe ya fice zuwa ɗakin yaransa. Ita kuwa cike da tashin hankali ta nufi nata ɗakin don yin kiran waya, domin wata irin damuwa take ji musamman da yi wannan ikirarin. Sai kawai ta fahimci tabbas ɗaurin da suka yi masa na mallaka ya warware, domin idan ba haka ba san ba zai yiwu ya ɓullo da wannan maganar ba kuma har da cin alwashi. Wayarta ta ɗauka ta kira wata ƙawarta bayan ta ɗaga cike da damuwa ta ce, "An haihu a ragaya, Salman ya ɓullo da maganar aure." Ita ɗin ma daga nata ɓangaren tamkar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwar uwarta, don ta shiga tashin hankali ta ce, "Mun shiga uku mun lalace. Yoni da na sani ai baƙar mallaka zan sa a yi masa, ina dalilin wannan jaraba haka?" Tsaki Ramla ta ja ta ce, "Don Allah ki ma daina wannan maganar, domin aikin gama dai ya gama malama. Ki sanar da ni mafita shine kawai abin yi." Cike da jin haushin wannan abin da ya tunkaro ƙawarta ta ce, "Shikenan, gobe ki zo sai mu san inda za mu ɓullo wa al'amarin." Daga nan suka yi sallama. Shi kuwa Salman ya daɗe tare da yaran kafin ya fito ya ƙyale su, don a tunaninsa ko Ramla ta sako daga dokin zuciyar da ta hau. Zama ya yi a bakin gado kafin ya fara faɗin, "My love." Wata uwar harara ta tafka masa Kafin ta kauda kanta gefe ya ci gaba da faɗin, ba na son ki riƙa ɓata ranki, shi fa aure nufin Allah ne, idan Allah ya ƙaddara sai na yi aure to wallahi babu makawa zan yi shi. Kuma katse shi ta yi cikin ƙaraji da tsawa ta ce, munafikin banza, haka kawai zaka cika ni da daɗin baki, to bari ka ji, wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare, ba zan taɓa bari ka aure ta ba. Kafin ya kai ga mayar da martani sai wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗaga kiran tare da yin sallama. Daga can ɓangaren aka sanar da shi, Salman, ka zo yanzu don Allah, za ka tafi Konni, muna jiran motar da za ta zo daga Agadez. To kuma gashi yanzu motar ta lalace. Amsawa yayi da gani nan zuwa, ya faɗa ba don son ransa ya so ba, sai dan babu yanda zai yi ne. Gara ma ya bar gidan kawai, domin inda yake tsammanin samun farin cikin Ramla ba za ta bar shi yayi farin cikin ba. Miƙewa yayi ya canja kayansa, hannu ya saka aljihun wandonsa, ya ciro jaka 15 ya miƙa mata ya ce, zan tafi Konni, ki kula da yaran. A madadin magana mai daɗi ta fito daga bakinta sai cewa ta yi, Allah ya raka taki gona. Shi kuwa ya juya don barin gidan sai ta ce, zan je gidan Farida. Gyaɗa kai yayi ya ce, Allah ya tsare hanya, ya bar mata gidan. Haidar ne ya shigo ɗakin ya ce, mama, yunwa muke ji. Tsaki ta ce, ka je ka dafa muku indomi. Daga haka ta bi lafiyar gado tana latsa wayarta. Washe gari kuwa kai tsaye gidan Farida ta nufa, tana isa ko zama bata yi ba suka kama hanyar zuwa gidan Boka, wanda duk lokacin da Ramla ta so yin wani kullin akan Salman can suke zuwa. Bokan ne yayi wata irin dariya ya ce, wannan yarinyar shu'uma ce, a kullum ba ta rabo da addu'a da kariyar jiki, aiki a kanta ba zai yiwu ba. Cike da gadara Ramla ke faɗin, idan ita ba za ta taɓu ba, ai shi Salman ɗin za a iya ɗaukar mataki a kansa. Ina son a cire masa soyayyarta daga cikin rai. Tana rufe bakinta bokan ya fashe da dariya ya ce, ba zai yiwu ba, ita ɗin ‘yar uwarsa ce, sam soyayyarta ba za ta fita daga cikin ransa ba, kamar wadda za ta ɗaura hannu a kata fasa ihu haka take ji, da ƙyar ta iya furta. A yi duk wani abu da ya dace. Daga haka ta zuba masa kuɗin da Salman ya ajiye mata har ma da wasu ƙarin, ta ja hannun Farida suka fito daga gidan Boka. Ko da suka ƙarasa gidan Farida cike da jimami, Farida ta ce, to wace ce wannan kuma Salman ya jajibo mana? Girgiza kai Ramla ta yi cike da takaici ta ce, ni ma ban sani ba. Wannan wace irin masifa yake son jefa rayuwata a ciki ne? Ina dalilin yin kishiya a wannan zamanin? Tsaki Farida ta yi ta ce, ke dai kawai ki yi haƙuri, amma da yardar Allah ke kaɗai za ki rayu ki mutu a gidan Salman. Murmushin takaici ta yi ta ce, ai ya zamar min dole toshe duk wata hanya da kishiya za ta tankaro ni. Kar fa ki manta, ni ce nan na cire wa mahaifiyarsa son zuwa gidana. Dariya Farida ta yi ta ce, ai na sani, ba tare da ni aka je wajen boka aka yi aikin ba. Sai ta gyaɗa kai ta ce, wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare, idan dai akan zamani ni kaɗai ce a gidan Salman. Ke ni fa na fi ganewa ya je can ya bi matan banza akan dai ya kawo min wata abawa ita kishiya. Haka suka ci gaba da hira kafin ta miƙe ta yi mata sallama ta bar gidan da tunanin abin da za ta girka wa yaran domin ta gaji sosai. A can Katsina kuwa wani irin sanyi nake ji a jikina kamar mai zazzaɓi, amma sai kawai na miƙa al'amurana ga Allah, na shiga uzurin gabana ba tare da na ce komai ba. Sai bayan wasu kwanaki ina zaune a ɗakina sai ga Hassana ta ƙare min kallo ta ce, ke kam kin rame kamar wadda Umma ke miya da naman jikinki. Ban ce komai ba, hakan ya saka ta nemi guri a kusa da ni ta zauna tana faɗin, me yasa kika saka wannan damuwar a cikin ruhinki? Abin da ke damun ki nima ina jin sa a cikin raina. Zan so ki saka salama a cikin zuciyarki kin ji? Gyaɗa kai na yi ban ce komai ba. Haka ta gaji da yi min nasiha da ƙyar na iya faɗin Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Har ta yi shiru sai ta ce, menene baba malam ya faɗa miki? Dan ranar da na kira Umma na ji ta ce kin tafi gidansa. Gyaɗa kai ne na ce, eh mun yi magana da shi, kuma haƙiƙa na riga da na saka a raina na haƙura da yaya Salman. Shi ne kaso 80 na cikin damuwata, domin na san yayana yana buƙatata. Dafa kafaɗa ta ta ce, kar ki damu, insha Allahu khairan. Hira muka ci gaba da yi wadda duk rabin ta jimami ne a ciki. An shafe tsawon kwanaki ina yi wa yaya Salman voice ko kuma text, amma zai karanta sai ya share ni. Sam zuciyata ta kasa haƙura da daina yi masa magana, domin damuwar da nake ciki ta rashin sa. Duk kuwa da kashedin da ya yi min a baya mai kama da ban baki. Daren yau kwana na yi ban yi barci ba ina kuka tare da addu'ar neman zaɓin Ubangiji da kuma fatan Allah ya sassauta min abin da nake ji a cikin zuciyata. Domin soyayyar yaya Salman ta gama yi min da baibayi a cikin wannan zuciyar tawa. Washe garin ranar bayan na samu barci ya ɗauke ni, ko da na farka daga barcin na ji wani irin sanyi ya rufe min zuciyata, ga kuma wani nishaɗi da nake ji. Wannan ne ya saka na ɗauki wayata na shiga WhatsApp akan lambar yaya Salman na yi masa sallama tare da faɗin, Yayana, haƙiƙa kwana biyu kayar da 'yar ƙanwar taka. Na shiga cikin garari da damuwa, amma na san kana jin dukkan wani abu da yake faruwa da zuciyata, sai dai baka shirya kawo min agaji ba. Na ja dogon numfashi, ina jin idanuna na cika da hawaye, na ce, insha Allah daga yau yaya, ba zan sake yi maka magana da wannan lambar ba. Ina yi maka fatan kasancewa cikin farin ciki. Sai na aika masa da voice note ɗin, ba ɗauki mintuna 10 ba ya yi min reply, ina yi miki fatan alkhairi ƙanwata, ki kasance a cikin farin ciki har ƙarshen rayuwarki. Kar ki kuskura ki yi kukan rashi na ko da wasa. Sannan duk inda za ki kasance, kar ki gushe wajen yi min addu'a, domin ita ce babban mataki zuwa cimma nasarata. Wannan voice ɗin da na saurara shi ne ya yanke igiyar alaƙata da yayana da na daɗe da cin alwashin na yi rayuwar aure da shi, sai dai kash, ƙaddara ta riga ya fata. Na saka hannu na share hawayen da ya zubo min, kafin kuma cikin muryar kuka na furta, alhamdulillah. Domin wannan ita ce kaɗai kalmar da bakina ya yi nasarar lalubowa a halin da na tsinci kaina. Bayan kwana 2 ina zaune sai ga kiran babana ya shigo wayata, wanda kuma ta sanadiyar datar wayar na kunne ne ya samu damar yinsa. San ban ji kuzarin ɗaga kiran nasa ba, domin wani irin haushinsa nake ji a cikin zuciyata, kuma gani nake yi shine sanadin rabuwata da yayana. Bayan ya katse sai ga voice note ɗinsa ya shigo wayar tawa da wannan hausar tasa wadda bata gama zama a cikin bakinsa ba, ya ce, ƙyale ni kai? Ko dai ka karya alƙawarin da ka ɗaukar min ne zaka aure ni? Takaici ne ya hana ni bashi amsa a daidai wannan lokacin, amma sai kiransa ya kuma shigowa. Na ɗaga tare da yin sallama, ya ce, ya kake? Ina kayana? Cike da jin haushi na ce, babana, na daɗe da faɗa maka maganar banza ba ta yi kama da kai ba ko mai irin wannan kyakkyawan sunan. Ka san wane ne Ibrahim Khalil kuwa gare ni ga kuma al'ummar musulmi? Don Allah idan har kyakkyawar niyya ce gare ka zuwa duniya ta, ina mai maraba da kai, idan kuma ba haka ba ne, ina mai farin cikin sanar da kai zan karya alƙawarin da na yi maka na aurenka. Shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, Dama ba ni ne na ce za mu yi aure ba, to ka jira ni. Sai na gyaɗa kai, ban ba shi damar yin wata maganar ba, na kashe kiran. Ina mai zubewa a kan katifar da nake zaune tun ɗazu, na fashe da wani sabon kuka, wanda san ban san sautinsa ya yi nisan da har mahaifiyata za ta iya jiyo shi ba. Sai na ji salallaminta a kaina ta ce, subhanallahi, Zulfa, ke da kanki? Sai ta zauna a bakin katifar ta ce, haba malama, ke ce fa ƙashin bayanmu gaba ɗaya da ke muke koyi, komai fa yayi zafi maganinsa Allah, kuma babu wanda ya isa ya canja ƙaddararsa. Ki yi haƙuri, kin ji sayyada? Gyaɗa kai na yi kafin na tashi na rungume ta, ina mai faɗin za a daina insha Allahu ummanmu. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Haka ta wuce ta bar ni a ɗakin bayan ta gama rarrashi na. Ni kuwa sosai na ɗauki nasiharta na zauna ina mai ci gaba da yin addu'a domin wanzuwar haske a cikin rayuwata. Bayan sati ɗaya da maganar da muka yi da shi, aka yi min waya daga Maraɗi akan mama ba lafiya. Na fito daga ɗakina na shiga ɗakin Umma na ce, Umma, kin ji mama ta Maraɗi babu lafiya. Tashi zaune Umma ta yi daga kishin gidan da take ta ce, subhanallahi, ya dace ki tafi ki duba ta da jiki, ko da kwana ɗaya ne sai ki yi musu ki dawo ko? Jinjina kai na yi, na ce haka za a yi Umma, amma ba zan tafi da Jannat ba. Sai ta gyaɗa kai ta ce, ai dama bai dace ki tafi da ita ba, tunda dai tana makaranta, kuma ma abin da ba tafiyar daɗi ce za ki yi ba. Na fito daga ɗakin sai na kira wani ɗan uwana da ya kasance abokin shawarata. Bayan ya ɗaga na ce, Bestie, ina son zuwa Maraɗi. Amsawa ya yi da haba sayyada, ai yamma ta yi yanzu, ki bari idan Allah ya kai mu gobe sai ki yi sammako. Na gyaɗa kai kamar wanda ke kallo na ce babu damuwa, Allah ya kai mu goben. Muka yi sallama bayan ya yi alƙawarin zai zo don ya kai ni tasha. Washe gari kuwa da warware na fito don zuwa tasha. Bayan Umma ta yi min addu'o'in da ta saba, wanda ni kaina ba na son fita daga gida ba tare da na same su daga bakinta ba. Sai da Abubakar ya kai ni tashar mota kafin ya biya kuɗin motar ya tafi. Ko da na isa garin Maraɗi cikin hikimar Ubangiji, na tarar jikin mama yayi sauƙi. Don har da faɗa ta riƙa yi akan wani dalili za a sanar da ni bayan an san ba wani babban ciwo ba ne. A kallo ɗaya da na yi wa mama, na fahimci tabbas aljanu ne suka kawo ruhinta ziyara. Kuma ganina da suka yi a wajen yasa suka bar gidan tun kafin na yi yunƙurin yaƙar su. Wanda wannan ya kasance daga cikin ƙaddarata, domin ko lokacin da na riƙa zuwa Yamai domin yin taimako ne ga bayin Allah wanda suke fama da rashin lafiya na shafar jinnu. Mun ɗauki lokaci muna hira sai ga kiran babana ya shigo wayata. Na ɗaga tare da yin sallama, kana ina ne? Ita ce tambayar da ya yi min bayan na yi masa sallama, wadda ko amsa min bai yi ba. Na ce ina Maraɗi. Ya yi shiru kafin ya ce, Na fito daga Agadez, a nan za mu kwana. Zan so ki jira ni domin za mu yi magana mai muhimmanci. Na amsa masa da to, Allah ya kawo ka lafiya. Muka yi sallama. Na ci gaba da sha'anin gabana. Sai da dare misalin ƙarfe 9 ya kira ni ya ce na shigo Maraɗi, a ina za mu haɗu? Shiru na yi ina tunanin abin da zan ce masa. Na ce bari na aiko maka da adres ɗin gidanmu sai ka zo. Jim kaɗan ya yi kafin ya ce to ina jiran ka. Sai ya kashe wayar. Na kuwa aika masa da adres ɗin gidan mama. Na tashi na shiga ɗaki inda mama ke zaune. Na ce mama zan yi baƙo. Ta yi murmushi ta ce to Sayyada, bari na saka a gyara muku wancan ɗakin. Daga nan na koma ɗakin da na sauka na shiga wanka. Bayan na gama shiryawa wayata ta yi ƙara. Na ɗaga bayan ya sanar da ni gashi a ƙofar gida. Na fita na yi masa iso har ɗakin da mama ta saka aka gyara mana. Bayan na zauna ne na fito na haɗo masa drinks na kawo na ajiye. A ɗan nesa da shi na zauna kafin na ce, babana sannu da zuwa. Ya yi murmushi ya ce, na yi kewarka. Ni ma murmushi na yi masa na ce, na gode sosai babana. Shiru ya na ɗan lokaci ya ce, na faɗa maka ka daina kirana da babanka. Ni masoyi ne kuma mai buƙatar yin rayuwa tare da kai. Na gyaɗa kai na ce, shi kenan an gama. Amma kar ka manta, darajar mai sunan take sakawa ina baka girma da daraja daidai misali. Ya ce yanzu dai duk ba wannan ba, ina so a yi aurenmu. Ya faɗa a lokacin da ban yi tsammanin jin wannan batu daga gare shi ba. Ba zan iya cewa komai ba a halin yanzu domin na saka wuƙa da nama a hannunka. Duk yadda kai daidai ne. Sai ya yi shiru bai ce komai ba. Nawa ne zan biya komai domin mallakar ka? Na yi murmushi na ce, gaskiya babana ka daina mayar da ni namiji. Sai ya yi dariya ya ce to me zan ce? Amsa masa nai da a dai duba dacewar kirana da ke ba kai ba. Sai ya gyaɗa kai yana maimaita tambayar tasa, nawa zan biya domin mallakar ki? Na ce dukkan abin da ka bayar zan karɓa kuma zan saka albarka, domin shi aure albarka ake nema a cikinsa. Na samu kaina da faɗar waɗannan kalmomi. Sai ya yi murmushi ya ce, idan na baki jaka 250 haka yayi? Sai na girgiza kaina na ce, a dai duba a ɗan ƙara min ko kaɗan ne babana, domin zan yi siyayyar ɗan abin da ba a rasa ba. Ya jinjina kai kafin ya ce, zan ba da 300 idan hakan ya yi. Na amsa da to, Allah ya yi musu albarka babana. Sai ya yi shiru can kuma ya ce, idan na koma gida zan yi magana da magabatana. Na yi murmushi ina jin babu daɗi a cikin raina. Amma sai na ce, Allah ya tabbatar da alkhairi. Mun ɗan yi hira kafin ya miƙe da niyyar tafiya, sai ni ma na miƙe tsaye. Ban yi aune ba sai jin sanaya jikina ya rungume ni. Bai yi tsammanin hakan daga gare ni ba, don na hangi tsantsar mamaki akan fuskarsa a lokacin da na sharara masa wani lafiyayyen mari. Ya dafe kuncinsa ya ce, ni kika mara? Na gyaɗa kai cike da ƙasaita na ce, an mare kaɗan. Ai na daɗe da faɗa maka ka nisanci dukkan abin da zai saka mu yi saɓon Allah ko? Gyaɗa kai yayi ya juya ya bar gidan ba tare da ya ce min komai ba. Zaman dirshan na yi a wajen ina mai fashewa da wani irin kukan takaici. Na ɗauki tsawon lokaci a wajen kafin na miƙe na shiga ban ɗakin da ke ɗakin. Na sakar wa kaina ruwa, wani irin zafi da raɗaɗi nake ji a zuciyata. Domin ko da na yi yaranta ta har na gama ban taɓa kusantar zina ba. Amma yau karon farko wani namiji da ba muharrami na ba ya rungume ni a jikinsa. Ganin dai halin damuwar da nake ciki babu inda zai kai ni, sai kawai na fito daga ɗakin na ƙarasa ɗakin mama. Ta ce har baƙon ya tafi? Na gyaɗa kai domin takaicin da nake ciki ba zai bari na yi magana ba. Idan kuwa na ce zan yi, to babu shakka kuka ne zai kuɓuce min. Fahimtar halin da nake ciki, ina ga shi ya saka mama bata kuma ce min wani abu ba. Hakan ne ya bani damar barin ɗakin, cike da takaici da baƙin cikin abin da Khalil ya yi min a wannan rana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.